Sunakin Allah ne masu girma, wanda duk wanda ya addu'a da wa'innan sunakin yayin da ya gama sallah, da yardan Ubangiji duk buƙatar shi za ta biya. Anas ɗan Malik yake cewa na kasance ina zaune tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani mutumin ya zo ya tsaya ya yi sallah, ya yi ruku'insa, ya yi sujada, ya gama komai, ya gama tahiya. Da ya gama sai ya ce wada'a faqala fi du'a'ihi, mutumin nan sai ya yi wani addu'a a cikin addu'o'insa: Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa ant almannan badi'us samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Mutumin nan da ya wannan addu'an, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai yake cewa sahabbai, faqala annabi sallallahu alaihi wasallam ashabihi atadruna bima da'a, shin kun san wannan mutumin da me ya roki Allah subhanahu wataala? Qalu, sai suka ce Allahu wa rasulu a'lam, Allah da manzonsa ne suka san wannan abu. Qala, sai annabi yake cewa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, Allah kenan, laqad da Allahu bi ismi al-azim alladhi idha du'iya bihi ajab wa idha su'ila bihi a'ta, rawahu an-nasa'i wal Imamu Ahmad. Yake cewa na rantse da sarkin da raina yake hannunsa, Allah kenan, lalle wannan mutum ya roƙi Allah da sunayensa masu girma, wanda alladhi idha du'iya bihi ajab, idan ka roƙi Allah da wannan sunaken zai amsa maka, wa za su ila bihi a'ta, idan kuma ka roƙi Allah ka tambaye shi, nan ma Allah subhanahu wata'ala zai baka abin da kake so. Kun ga wannan addu'a ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mana nunin cewa duk wanda yake da buƙata, kowane irin buƙata ne, idan ya gama sallansa ya yi addu'an nan da muka karanta, da yardan Ubangiji Allah subhanahu wata'ala zai bashi abin da yake buƙata. Allah ka biya mana bukatun mu alkhairi duniya da lahira. Assalamu alaikum warahmatullah.